Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Mawaƙi Hamisu Breaker ya ba da sati ɗaya ga duk wanda ya wallafa wani abu da ya shafe shi a YouTube da ya gaggawa saukewa. Shahararren mawaƙi a masana'antar Kannywood Hamisu Breaker ya ba da wa'adin sati ɗaya ga duk wanda ya wallafa suna ko hotonsa a shafin yaɗa hoto mai motsi na YouTube da ya gaggawa cirewa a wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa, inda ya bayyana cewa kin yin hakan zai sa ya ɗauki mataki.
Assalamu alaikum masoyana, kamar kullum sunana Hamisu Sa'id Yusuf, wanda kuka fi sani da Hamisu Breaker Domin. Yana mana fatan Allah ya karɓi ibadunmu ga baki ɗaya, amin. Sannan 'yar sanarwa ce da ni zuwa ga masu YouTube. Dan Allah duk wanda ya san yana da sunana a channel ɗin shi ko kuma ya saka hotona, to dan Allah ya cire. Daga yau zuwa sati ɗaya ne. Idan dai har ka san ka yi amfani da sunana ko kuma hotona a channel ɗinka, to don Allah ka gaggauta cirewa. Na gode.
Ganin sanarwar ya sa muka tuntuɓi mai magana da yawunsa, jarumi Ayatullahi Dage, don jin dalilinsa na ɗaukar wannan mataki. Inda ya bayyana cewa sun ɗauki wannan mataki ne ba don komai ba sai don wasu matsaloli da suke tasowa a kwanakin nan wanda ya zama dole su takawa abin birki. Ya ci gaba da cewa a 'yan kwanakin nan ana samun masu wallafa labarai na ƙarya akan jarumin da shaci faɗi da masu ɗaukar waƙoƙi da bidiyonsa ba tare da izini ba, da sauran matsaloli da za su iya taɓa martaban mawaƙin, wanda hakan ya sa dole su ɗauki mataki domin daƙile yaɗuwar irin haka. Ya ce don haka sun ba da sati ɗaya ga duk wanda ya san ya yi amfani da hoto ko sunan jarumin a wani labari mara tushe da kuma waɗanda suka yi amfani da waƙoƙin mawaƙin ba tare da izini ba a dandalin na YouTube da su gaggawa saukewa kafin su kai ga ɗaukan mataki.